أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك أكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba ki da ciwon sanyi, ba ki da infection, ba ki da gonorrhea, ba ki da staphylococcus, duk ba ki da waɗannan cututtukan. Amma kuma idan kika zo al'ada, maraki za ta yi ta bala'in ciwo. Wata ciwon marar nata yana da dalili. Dalilan su ne waɗannan cututtuka da muka lissafa: sanyi, infection, gonorrhea, staphylococcus. Su ne sabab na ciwo wanda idan mace za ta yi al'ada ta ji mararta kamar za ta tsage. Wata sai an kwantar da ita asibiti, wata sai an mata ƙarin ruwa. Sai sababi na biyu shine iska, jinnu. Idan mace tana da ashik, yakan sa mata masifaffen ciwon mara, wallahi sai ta baka tausayi. To sai an bambanta. Shi yasa duk masu turo tambayoyin nan nake tambaya, ki riƙa tabbatarwa kina bambantawa, ga mafarki da nake yi so kuma ga ciwon mara. Amma wani lokaci sai a turo tambayar, ba yadda za a yi, mu sai dai mu ba da amsa abin da muka sani, tunda ba lamba gare ku ba ko wani abu da za mu iya mayar muku ko mu kira ku mu ce ya to kaza kaza. Amma wata kira za a yi mara tambayoyi a gane ga inda matsala take. Sababi uku ne. Sababin farko shine waɗannan cututtuka da na ambata suka kawo ciwon mara. Na biyu, jinnu, aljanu sukan kawo ciwon mara. Sai na uku, ciwon son aure. Ciwon son aure. Akwai da billahi ba wani infection, ba wani sanyi, ba wani aljanu, tsabar son aure take so, kuma ta ki zuwa ta yi auren. Duk da dai an san Allah shi ke kawo, ba ita za ta je ta jawo ba, amma akwai niyya. Wallahi akwai wanda ciwon maransu da ciwon ƙugunsu nan, wallahi aure ne. Suna yin aure za ka ji shiru shiru za ka ji, wallahi da gaske nake, ka tambaye su. Amma wanda ya fi faruwa ga masu shekaru, wani shekarar ta kai 40, 39, 38, 35 ba aure, ko ba ta taba aure ba, ko kuma an rabu da mai gidan. Za ka tana wani irin mugun ciwon baya, ciwon ƙugu, ciwon mara. In ka tambaye ta duk waɗannan abubuwa na sanyi da jinnu, za ka babu. To baiwa Allah, shawara da nake baki, ki yi haƙuri, ki bar kwaɗayi, ki roƙi Allah, Allah ya kawo miki miji na gari, ki aure. Wallahi kina aure za ki warke. Allah ba ku mazaje na gari, mazaje masu tsoron Allah, mazaje wanda suka san mutuncin auren, wanda suka san darajar 'ya'ya, suka san darajar matan su kansu. Allah ya ba ku, Allah ya ba ku, Allah ya ba ku. Duk wanda take neman miji na gari, Ubangiji Allah shi ba ta na gari, ita ma kuma ta zama na gari. Ke ma ki gyara halayenki in kina son miji na gari. To abin da nake so in faɗa shine, duk wadda ta san tana da wannan ciwon mara, ga abin da za ta yi amfani da shi. Ta samu albasa, ta samu albasa ƙwaya ɗaya, ta jajjaga, ta matsa ruwan. Ta samu ɗanyar citta, ta jajjaga, ta yayyanka ta, ta daddaka ta, ta sa ruwa, ta matsa ruwan, sai ta haɗa guri guda da ruwan albasa da ruwan ɗanyen citta, sai ta tafasa. In ta tafasa ya ɗan huce kamar shayi, sai ta zuba zuma, ta riƙa sha kullum da safe da yamma. Albasar in kika sa ƙarama 'yar babba ƙwaya ɗaya ta isa. Cittar in kika samo ɗanyen citta ƙwaya ɗaya babba ta isa, ba sai kin sa da yawa ba. Ki jajjaga su, ki matse su. Albasa a matse ta, bacin an jajjaga ta a ɗan zuba ruwa a matse ruwan, ya ɗan ruwan da zaki sa ki jajjaga albasan ya zama to kamar zai kai ɗan cikin wannan kofin. Haka ita ma albasa in kin jajjaga ta, ruwan da zaki ɗan zuba da kai wannan kofin, kowanne an samu wannan kofi. Yanzu wannan kofin guda biyu, ƙaramin kofi kenan kamar glass cup. To sai ki haɗa, sai ki ɗan ɗinɗima shi, sai ki sa zuma. Kullun ki wannan, ki ga me zai faru ciwon maraki. Muna fatan za a gwada. In an gwada an ga yayi, a sanar da bayan Allah domin su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da share da kuma ina muku fata alkhairi. Ma'assalam.